A dare na 30, Shahrazad ta ce, "Ya mai martaba, na samu labari cewa da Waziri Shamsuddin ya shigo gidan, sai ya sallama ga Hassan Badruddini, amma Hassan ɗin bai ce da shi uffan ba. Zura masa idanu yayi yana kallonsa, yana mai matuƙar mamaki. Jim kaɗan sai ya ce da wazirin, "Ranka ya daɗe, kamar kai ne ka ba da umarni aka farwa shagona aka kama ni, don kawai na girka abinci ban sa barkono a ciki ba." A nan sai wazirin ya ce masa, "Ya kai ɗana, ya kai ɗana, ka sani cewa gaskiya ce ta bayyana, abin da ke a ɓoye ya fito fili. Kai ne ɗan ƙanina Badruddini, ban aikata haka a tare da kai ba, ban aikata hakan a tare da kai ba, sai da na tabbatar cewa kai ne wanda ya tare da ‘yata a daren bikinta, kuma ban tabbatar da hakan ba sai da na ga ka gane rawaninka, sai da na ga ka gane gidan da ka tare da ita a ciki, sannan na ga ka gane rawaninka da wandonka da jakarka ta kuɗi, da jakarka ta kuɗi, har ma da takardar da ka rubuta da hannunka, da wanda ƙanina mahaifinka ya rubuta. Kuma hakika kafin wannan lokacin ban taɓa ganinka ba, ban san ya kake ba. Mahaifiyarka kuwa na riga da na taho da ita daga birnin Basra." Bayan wazirin ya gama yi wa Hassan ɗin bayani, take ya rungumo Hassan ɗin ya fashe da kuka, ya tuno da ɗan uwansa Nuruddini. Hassan Badruddini ya yi mamaki matuƙa sosai da ya saurari zancen baffansa. Ya rungume shi yana kuka, yana kukan farin ciki. Sannan sai baffan nasa ya ce da shi, "Ya kai ɗana, ka sani cewa wannan duka ya faru ne a dalilin wani lamari da ya auku tsakanina da mahaifinka, har ya kawo saɓani tsakanina da shi." Sannan sai wazirin ya labarta masa labari daki-daki yadda lamarin ya auku tsakaninsa da ƙaninsa Nuruddini. Ya faɗa masa dalilin yin hijirar mahaifinsa zuwa garin Basra. Sannan bayan nan, wazirin ya aika aka taho da Ajibu. Da Ajibun ya shigo, Hassan ya dube shi ya ce, "Ai wannan shine ya jefe ni da dutse ya ji min rauni a kaina." Wazirin ya ce masa, "Wannan ɗanka ne." Nan take Hassan ɗin ya faɗa kan Ajibu da runguma, yana raira baitocin bege. Suna cikin haka, kwatsam sai ga mahaifiyar Hassan ta shigo, ta taho, ta faɗa kansa da runguma. Ita ma ta riƙa raira baitocin bege da shauƙi ga ɗan nata. Ta labarta masa duk abubuwan da suka faru da ita bayan ficewarsa daga garin Basra. Shi ma ya labarta mata irin mawuyacin hali da ya shiga. Suka yi godiya ga Allah da ya sada su wuri ɗaya. Bayan haka, Waziri Shamsuddin ya garzaya fadar sarkin Misra, ya labarta masa abubuwan da suka auku da shi. Sarkin ya yi mamaki matuƙa sosai, ya yi umarni da a rubuta labarin don ya zama tarihi da darasi ga al'ummar da za ta gabato. Daga wannan lokaci, Waziri Shamsuddini da ɗan ƙaninsa da ɗiyarsa tare da ɗanta da matar ƙanin nasa suka kasance cikin daddaɗar rayuwa har izuwa lokacin da mai rushe farin ciki da raba tsakanin masoya ya zo ya raba tsakaninsu, wato mutuwa kenan. Jafaru ya ce da Khalifa, "Ya Amirul Mu'minina, wannan shine abin da ya auku tsakanin Waziri Shamsuddini da ɗan uwansa Nuruddini." Sai Khalifan ya ce, "Haƙiƙa lamarin na daban al'ajabi." Sannan Khalifan ya ba wa saurayin da ya kashe matarsa bisa kuskure ɗaya daga cikin kyawawan kuyangin da ke fadarsa. Haka zalika ya ba shi babban mukami, ya sanya shi ya zama ɗaya daga cikin masu ba wa sarki shawara, tare da albashi mai tsoka. Shahrazad ta ce da Sarki Shahriyar, "Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe mai martaba, ai wannan hikayar ba ta kai hikayar masunci, wato mai kamun kifi, da ifritu ban al'ajabi da mamaki ba." Sarkin ya ce, "Ita kuma hikayar masunci da ifritu ya take?" Shahrazad ta ce, "Ya mai martaba, na samu labari cewa a wani gari akwai wani bawan Allah masunci mai tarin shekaru. Yana da matarsa ɗaya da ‘ya'ya uku. Wannan mutumi dai ya kasance talaka ne futuk, kuma daga cikin ɗabi'arsa ta kamun kifi, Ya kasance a kowace rana sau huɗu kacal yake jefa komarsa cikin kogi, baya ƙara fiye da haka, sawa'an ya yi dace ko bai yi ba. Ana nan, ran nan sai wannan mutumin ya fito da tsakar rana, ya ɗauko komarsa a kayi ya nufi bakin kogin da ke bayan gari. Da isarsa ya wulla komar tasa cikin kogi, cikin ruwa. Ya ɗan saurara na ɗan wani lokaci kaɗan, komar tasa ta nitse cikin ruwa. Jim kaɗan ya tattaro ta ya janyo ta waje domin ya ga abin da ta kamo masa. Ya sa ƙarfi sosai ya janyo ta, ya ji ta yi nauyi, ta kafe can ƙasan kogi, can ƙasan kogin. A zuciyarsa ya ce, wallahi yau na yi babban kamu, na samu manyan kifaye. Ba tare da wata wata ba, take ya samo katuwar sanda ya dasa ta cikin ƙasa a gefen kogin. Sannan ya ɗaure igiyar komar a jikin sandar. Ya koɓe rigarsa ya tsunduma cikin ruwa don ya fiddo da komar tasa da ta makale ciki. Bai gushe ba yana cikin ruwa yana ta fama, yana faman zakulo komar da sannu-sannu har ya yi nasarar fito da ita zuwa gefen kogi. Hakan ya sanya ya ji farin ciki sosai a ransa. Sannan ya ɗau rigarsa ya sanya ya gabato dab da komar ya warware ta don ganin abin da ke ciki. Buɗewarsa ke da wuya, kwatsam sai ya tarar da mushin jaki. Ya tarar da mushin jaki. Ya ji takaici sosai a ransa. Ya ce, la haula wala quwwata illa billahi al-azim. Sannan daga nan sai ya fitar da mushin jakin ya jefar gefe. Ya sake ɗaukar komar ya kintsa ta, ya yi bismillah ya jefa cikin ruwa a karo na biyu. Ya ɗan saurara zuwa lokacin da ya tabbata ta isa can ƙasar ruwa. Jim kaɗan sai ya yunƙuro ya janyo ta, ya sa ƙarfi ya ja ya ji ta kafe fiye da karon farko. Ganin haka ya sa ya yi zaton cewa ya yi babban kamu. Take ya ɗaure igiyar komar a jikin sandar da ya kafa kamar yadda ya yi a karon farko. Ya tuɓe rigarsa ya tsunduma cikin ruwa, ya zakulo komar zuwa gefen kogi, ya warware, sai ya tarar da wani jibgegen tulu cike da yashi. Takaici ya ji sosai a ransa. Daga nan sai ya fidda tulun, ya wulla gefe, ya sake kintsa komar, ya daidaita ta, ya istighfari ya gabato dab da kogin a karo na uku, ya jefa cikin ruwa. Ya ɗan jira zuwa wani lokaci sannan ya janyo ta da nauyinta, ya buɗe ya tarar da kwalba cike da duwatsu. A nan sai ya ɗaga hannunsa sama ya dubi sama ya ce, ya Ubangijina, kai ne masanin gaibu, kuma ka fi kowa sanin cewa a ɗabi'ata ta kamun kifi ba na jefa komata fiye da sau huɗu a rana. Ya Ubangijina, a yanzu na jefa har sau uku, ban yi dace ba. Sannan sai ya yi bismillah, ya gabato ya sake jefawa a karo na huɗu. Ya ɗan jira zuwa ɗan wani lokaci, jim kaɗan ya janyo ta, ya ji ta yi nauyi ta kafe a cikin ruwa. Sai ya razana ya ce, la haula wala quwwata illa billah. Ba tare da ɓata lokaci ba, ya tuɓe ya tsunduma cikin ruwa, ya fiddo da komar. Bayan ya warware ta, sai ya iske wani tulun daban wanda bai kai na farko girma ba, mai shuɗin launi ƙirar dalma. Bakin tulun na ne ke da dalma. Sannan an buga tambarin zoben Annabi Sulaimana a bakin marufin tulun. Masuncin ya yi farin ciki sosai da godiya ga Allah da ya datar da shi a karo na huɗu, ya arzukta shi da tulun dalma. Sai ya buɗi baki ya ce, yanzu dai alhamdulillahi, cikin gari zan koma in je in sai da tulun nan a kasuwar dalma. Na san dai akalla ko ba komai zan samu dinari 10. Wannan kaɗai ya wadatar da ni abincin yau da ni da iyalaina. Sannan bayan haka sai ya ɗaga tulun sama ya jijjiga, ya ji da nauyi, ya ce, ya ji da nauyi sai ya ce, amma dai kafin nan ya zama dole in buɗe in ga abin da ke ciki kafin in kai kasuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, take sai ya zaro wuƙa ya ɗaye murfin tulun, ya sake jijjigawa ya ji ta yi nauyi.
Ya sa ido ya leƙa ciki, ya ga babu komai a ciki, amma tana da nauyi. Abin ya bashi mamaki sosai. Daga nan sai ya kifar da tulun, daga nan sai ya kifar da tulun ƙasa, ya jijjiga, ya zazzage abin da ke ciki. Sai dai babu abin da ya gani, babu abin da ya fito daga cikin tulun, babu abin da ya fito daga ciki face wani hayaƙi da ya buso ya nufi sararin samaniya. Face wani hayaƙi da ya buso ya nufi sararin samaniya, ya dawo ƙasa ya mamaye gurin baki ɗaya. Masuncin ya yi mamaki sosai da ganin haka. Jim kaɗan hayaƙin ya tattare wuri ɗaya, hayaƙin ya tattare wuri ɗaya, ya kumbura, ya zama jibgegen ifritu. Ya zama jibgegen ifritu. Kansa na cikin gajimare, ƙafafunsa na kafe cikin ƙasa, kan nasa kamar ƙubba, yatsun hannunsa tamkar ƙaho, bakinsa kamar kogon dutse, haƙwaransa kamar duwatsu, hanci kamar buta, idanunsa jazur, duk jikinsa ƙura, ba shi da kyan gani, ba shi da kyan gani da fasali. Masuncin ya razana matuƙa sosai da ganin ifritu a gabansa cikin yanayi na ban tsoro. Zuciyarsa ta riƙa bugawa, yawun bakinsa ya bushe, ya riƙa karkarwa, rigarsa ta jike da gumi. Shi kuwa ifritu, yayin da ya buɗe idonsa, ya ga masunci a gabansa, firgita ya yi sosai, ya ce, La ilaha illallahu, Sulaimana nabiyullahi. Sannan ya ƙara da cewa, ya kai annabin Allah, ka min afuwa, kar ka halaka ni, ba zan ƙara bijirewa umarninka ba. Ya annabin Allah, tuba nake, ka yafe min. Da masuncin ya ji irin kalaman da aljanin yake furtawa, ya ce da shi, ya kai ifritu, me yasa kake furta irin waɗannan kalamai haka? Kana ambaton sunan annabin Allah Sulaimana, bayan kuwa ya mutu tun shekaru 1800 da suka shuɗe, tun shekaru 1800 da suka gabata. Yanzu a ƙarshen zamani muke. Kuma me ke tafe da kai haka? Menene labarinka? Ya aka yi ka samu kanka cikin wannan tulun, cikin tulun nan? Ya aka yi ka samu kanka a cikin tulun nan? Da aljani ifritu ya fahimci zancen da masunci ya masa, sai ya ce da shi, ya kai masunci, albishirinka. Masunci ya ce, da me za ka min albishir? Ifritu ya ce, ina maka albishir da wata mummunar kisa da zan maka, da wata mummunar kisa da zan maka a yanzun nan. Masuncin ya razana matuƙa sosai, ya ce da shi, ya ce da ifritu, da wannan za ka min albishir? Kuma wani laifi na aikata da zan cancanci mummunar kisa daga gare ka? Ni da na zama sanadin fitarka daga cikin tulu? Ni da na zama sanadin fitarka daga cikin wannan tulun? Na zaƙulo ka daga can ƙasan teku, na tsirar da kai daga halaka, wannan shine sakamakona? Ifritun ya ce da shi, kai dai ka zaɓi kalar kisan da zan maka. Yi maza, yi maza da sauri, kana ɓata min lokaci. Masuncin ya ce, wani laifi na aikata da zai sa a min mummunan sakayya irin wannan? Ifritu ya ce, kashe ka babu makawa sai na yi, amma kafin in kashe ka, zan labarta maka labarina. Masunci ya ce, ka taƙaita labarin naka, ina sauraron ka, domin a yanzu ina cikin wani yanayi, domin a yanzu ina cikin wani yanayi. Hankalina a tashe yake, zuciyata bugawa take. Sai ifritun ya ce da masuncin, ya kai masunci, ka sani cewa ni na kasance ɗaya daga cikin kangararrun aljanu masu taurin kai, kangararrun aljanu masu taurin kai. Na saɓa wa Annabi Sulaimana ɗan Annabi Dawuda, da ni da wani aljani mai suna Sakhru. A dalilin haka Annabi Sulaimana ya aiko da wazirinsa mai suna Asifu, Asifu ɗan Barkhiya, ya kamo ni ya gurfanar da ni a gabansa a ƙasƙance. Da Annabi Sulaimana ya dubi surata, ya razana matuƙa, ya ce, a'udhu billahi, saboda tsananin munin halittata. Sannan ya min tayi da in yi imani da Allah, in shiga ƙarƙashin ikonsa, in masa biyayya. Amma sai na yi taurin kai, na ƙi wa annabin Allah Sulaimana ɗa'a, na kangare masa.
A dalilin haka ya sa aka kawo masa wannan tulun ya sanya ni ciki. Aka kawo masa wannan tulun da ka aka kawo masa wannan tulun ya sanya ni a ciki. Ya sanya ni ciki ya rufe, ya sanya ni ciki ya rufe. Ya manne murfin tulun, ya doka tambarin zobensa a kai. Sannan ya sa aka jefa ni cikin teku. Tun daga wannan lokaci na kasance a cikin tekun, na shafe shekaru 100 a ƙasan teku. Ban iya na fita daga ciki ba. A zuciyata sai na ce, daga yanzu duk wanda ya zo ya fitar da ni daga cikin tekun nan, duk wanda ya zo ya fitar da ni daga cikin tekun nan a yanzu, zan arzukta shi da dukiya mai yawa wacce zai amfana da ita har tsawon rayuwarsa. Sai dai amma babu wanda ya zo ya fitar da ni. Haka na ci gaba da zama a ciki har na yi shekaru 200. Bayan haka sai na ce, a yanzu duk wanda ya zo ya fitar da ni, zan buɗe masa taskokin duniya baki ɗaya. Amma duk da haka babu wanda ya taho guna domin ya fitar da ni daga cikin tekun nan. Haka na ci gaba da kasancewa a ciki har shekaru 400. Har shekaru 400 suka riske ni ina cikin wannan tekun a ƙasar ruwa. Sannan na sake yin shekaru 400 babu wanda ya fitar da ni. A zuciyata na ce, a yanzu duk wanda ya zo fitar da ni, a yanzu duk wanda ya zo fitar da ni daga nan wurin, zan biya masa bukatu guda uku. Amma duk da haka babu wanda ya taho don ya fitar da ni daga cikin wannan tekun. A nan sai na fusata fushi mai tsanani, na ce, daga yanzu duk wanda ya sanar fitata daga cikin wannan tekun, zan ba shi dama ya zaɓi kalar kisan da zan masa. Kuma a yau Allah ya nufa kai ne ka zama silar fitowata daga cikin wannan tekun, daga cikin wannan tekun da na kasance a ciki shekaru shekaru da dama. Don haka zan kashe ka kamar yadda na yi alwashi. Zaɓi kalar mutuwar da kake so ka yi. Masuncin ya yi mamaki ƙwarai da gaske bayan ya saurari labarin da Ifritu ya labarta masa. Sannan sai ya ce da shi, ya kai Ifritu, ka sani cewa Ubangiji Allah bai nufe ka da fitowa daga wannan kogin ba sai a yau. Don haka ka min afuwa, kai ma Allah zai maka afuwa. Idan ka kashe ni, kai ma Allah zai haɗa ka da wanda zai halaka ka. Ifritu ya dubi masuncin ya ce masa, kada ka ɓata lokacinka, kashe ka babu makawa sai na yi. Kai dai kawai zaɓi kalar mutuwar da kake so ka yi. A nan asubahi ya riski Shahrazad ta katse labari ga sarki Shahriyar. Mai sauraro, muna fata za ku yi like na.